Ba ta daɗe da hawa saman ba Aƙil Asad ya shigo cikin gidan. Ganin ba kowa ya ɗauke ta ya nufi gidan karatunsa da ita. Yana zuwa, direct ya ɗauke ta bai sauke ta ko'ina ba sai saman gado. Toilet ya juya ya nufa ya shige. Alwala ya yo ya fito yana kallon ta tana bakin ƙofar fita ɗakin ta tsaya kanta a ƙasa. Kai tsaye ya ƙaraso ya kama hannunta ya ja ta zuwa toilet yana cewa, "Ba fa abin da zan miki. Nafila za mu kwana yi tunda su Mami ba sa nan. Da ki yi baccin banza gwara ki kwana kina bautar Allah. Je ki ki yo alwala ki zo mu kwana muna bauta." Kamar wawiya ta shiga ta yo alwalar, dama sallar dare ba ta yi. Don haka sai ta samu kanta da son yi ɗin a yau. Tana fitowa da kansa ya ja ta har gurin da yake sallah a can wani ɗakin da ke kusa da bedroom ɗinsa, wanda yake kamar ofis, kamar kuma ƙaramin masallaci a cikin falo. Ɗakin ya tsaru an zuba masa komai masu tsadar gaske shi ma, kamar ɗakin sallah wani hamshaƙin sarki, saboda tsaruwarsa da burgewarsa. Sallar nafila suka yi raka'a biyu, suna idarwa ya yi musu addu'a sosai wanda ya sa ta kallonsa, ganin ba su tashi sun ci gaba da yin sallar ba. Kamo hannunta ya yi suka fito daga nan ya nufi falo da ita ya ɗauko bottle water a firij mara sanyi. Ya buɗe ya sha a hankali yana kallonta. Ya janyo ta jikinsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Za ki sha ruwa?" Gyaɗa kai ta yi a hankali tana kasa kallonsa. A bakinta ya ba ta ruwan a hankali a hankali take sha tana jin idonsa a kanta. Janye bakinta ta yi alamar ta ƙoshi da ruwan. Tana kallonsa shi ma ita ɗin yake kalla. Rufe ruwan ya yi ya ajiye tare da zare mata hijabinta a hankali. Ya riƙe mata, suna dawowa tsakiyar falon ya ajiye mata shi. Bai tsaya komai ba ya ɗauke ta suka nufi bedroom. Yana kallon idanuwanta da ke ɗan shiga tsoro. Tsakiyar ɗakin ya ajiye ta ya juya ya koma falo. Ya kashe hasken ko'ina na gidan ya rufe asalin main ƙofar shigowa falon ya dawo. A tsaye ya tadda ta tana ƙoƙarin fitowa daga bedroom ɗin. Ya kalle ta, ganin duk ta narke tana jin zuciyarta na tsananta duka. Bai kula ta ba, ya wuce toilet kai tsaye. Bai jima sosai ba ya fito ɗaure da towel jikinsa da ɗan sanyi, da alama wanka ya yo. Ɗauke idonta ta yi daga kallonsa tana juya masa baya. Gaban mirror ya je ya gama goge jikinsa, ya shafa body turarensa mara ƙarfi da sanyi. Ba ta san da zuwan nasa ba, sai dai ta ji ya rungume ta ta baya. A hankali, tare da juyowa da ita ya shigar jikinsa sosai. Ya kai bakinsa fuskarta ya sakar mata wani numfashi mai ɗumi. Take ƙamshin mouthwash ɗinsa mai daɗin ƙamshi ya shiga hancinta. Shinshina ta ya fara yi yana lumshe ido, yana shafa cikinta zuwa ƙirjinta. Idanuwansa na sake shigewa ciki. Wani irin ɗumi ta ji yana circulating cikin jininta. Ta rufe idanuwanta a lokacin da ya je yana ɓalla rigarta. Ya zare ya jefar, ya haɗa ƙirjinsu da nata. Ita kanta gigicewa ta yi jikinta ya ɗauki sabuwar rawa, saboda haɗuwar ƙirjin nasu babu mai komai a jiki. Ɗaukar ta ya yi cak, towel ɗinsa na zarewa ya tsallake ya bar su a gurin ya nufi lafiyayyen gadonsa da ita. Ya kwantar yana miƙa hannunsa ɗaya ya rage musu wutar ɗakin. Yana lasar fatar jikinta. Bakinta ya dawo da nasa a kai ya fara tsotsa yana sakar mata wasu nishi da numfashi masu zafi da suke sake tayar da tsigar jikinta. Ƙamshinta, laushin fatarta, zaƙin yawun bakinta, ɗumin numfashinta, da tudun ƙirjinta, gabaki ɗaya sun gama kwance masa notukan kai sun zuƙe masa tunani. Wani sabon al'amari mai girman gaske ta ji yana faruwa da ita, wanda ba ta taɓa sanin ya yake ba. Rawa jikinta ya tsananta yi ta fashe da kuka mai ɗan ƙarfi, tana roƙonsa cikin murya marar sauti tana cewa ya ƙyale ta ba za ta iya ba. A wannan lokacin sunansa ma idan ta tambaye sa ba zai iya tunawa ba, bare kalmomin yabarta ɗin da take faɗa. Ya zabure gabaki ɗaya, ba ya gane komai idan ba abin da yake da himmar yi ɗin ba. Wani irin ihun azaba da kuka take sake, a daidai lokacin da shi ma ya sake wani irin salati masu ƙarfin gaske, yana neman ɓalla ta. Saboda wani irin surutai masu kama da da'awa da yake yi ba tare da ya san shi kansa me yake faɗa ɗin ba. Azababben kuka take yi tana ture sa da hannuwanta da ba ƙwari, tana kiran sunan mominta da roƙonsa, amma sam bai saurara ba saboda ba ya jin ta.
Tun tana iya kukan da magana har ta koma tana yi a hankali. Tana tura sa, amma kamar shafa sa take yi. Tana sake zauta shi. Tsayin lokaci yana sha'aninsa, kafin ya saki wani salati mai ƙarfin gaske. Kansa na ɗaukar hayaƙi da bata ankara ba ta ji kamar ya karya mata hannunta ɗaya. Damƙar hannun ya yi cikin fita hayyaci. Somewa ta yi saboda azaba da wahala, gabaki ɗaya jikinta ya saki. A natse ya murgina gefe yana samu tare da ita ya rungume ta a jikinsa. Yana sauke wasu zafafan numfashi. Jikinsa na rawa sosai shi ma. Ya jima a hakan kusan awa ma kafin ya dawo cikakken hayyacinsa. Amma gabaki ɗaya jikinsa a matuƙar mace. Gyara mata kwanciya yake neman yi ya ji ta a sake. Don haka ya tashi zaune a hankali yana sake ɗago ta daga jikinsa yana duba ta. Cikin wata irin narkakkiyar kulawa da so mai tsanani. Saukowa ya yi daga kan gadon ya ɗauko ta ya nufi toilet da ita yana kallon fuskarta da ta yi wani iri saboda kuka da wuya. Rungume da ita ya shiga ciki ya sakar musu ruwan ɗumi ga baki ɗayansu tana jikinsa. Sai da ruwa ya ɗan jima yana sauka a kansu ta saki numfashi da ya fito da ƙyar a hankali, ba tare da ta iya buɗe idanuwanta ba. Sake rungume ta ya yi da ƙyar yana share mata ruwan da ke sauka kan fuskarta, saboda kar su shiga hancinta. Sun jima a cikin ruwan zafin na sauka a kansu kafin ya fito da ita, ya saka ta cikin bathtub da ya tara mata wasu ruwan zafin. Wani wahalallen nishin azabar ruwan zafin ta sake tana ƙanƙame su a hankali, ba tare da ta iya dogon motsi ba, saboda hannunta ɗaya da take jin sa kamar ba a jikinta ba. Da ƙyar da dabara suka yi wankan tsarkin a tare ya fito da ita. Rigarsa fara mara kauri ya saka mata ya saka ta towel ya tsane mata ruwan kanta sosai, kafin ya gyara mata kwanciya tare da rufe ta. Toilet ya koma ya sake sakar wa kansa ruwan sanyi saboda wani irin tururin duniyar sama yake jin kansa har lokacin. Ya jima cikin ruwan sanyin kafin ya fito. Zaunawa ya yi bakin gadon tare da ɗan buɗe ta kaɗan sai ya ji wani irin zafin ɗumi ya daki fuskarsa na yanda jikinta ya yi masifar zafi kuma yana karkarwa. "Ya salam," ya faɗa a hankali. Kafin ya janyo ta jikinsa ya rungume yana jin damuwa na dabaibaye sa. Fuskarta ya kalla idanuwanta a rufe. Bata ma san halin da take ciki ba bayan na yanayin da jikinta ya rikice. Shafa ta ya fara yi cikin tsananin kulawa da wani irin so yana karanto mata addu'o'i. Lokaci ya rinƙa kalla yana jin matsuwar lokaci. Da ƙyar ya ga an yi kiran asuba. Ya tashi ya sallar ba tare da ya fita masallaci ba. Yana gamawa yau ya taƙaita azkar ɗinsa ya tashi kai tsaye ya kunna wayarsa ya kira likita. Saboda jikin nata ya ƙarasa rikicewa ga baki ɗaya sosai take kakkarwar zazzaɓi. Har gari ya fara haske likitan bata iso ba. Don haka cikin ɓacin rai ya kira Al'amin ya ce ya je asibitin ya ɗauko masa Dr. Tayo ɗin da kansa. Rungume yake da ita cikin jikinsa. Yana jin zafin jikin nata na shiga jikinsa. Kamar ya dawo da ciwon jikinsa yake ji. Kansa ya ɗauki zafin ganinta a yanayin da kuma rashin zuwan likitan. Bilkisu da ta ga bai dawo gida ba ya kwana kuma bai faɗa cewar ya yi tafiya ba, sai ta ɗan shiga damuwa kuma ta yi ta kiran wayarsa ba ta shiga. Don haka tun da uwar safiyar ta nufi sashen ummansa ko fitowa babu wanda ya sai gata. Tambayar umman ta yi ko sun yi waya da shi don dai ba a gida ya kwana ba, kuma wayarsa kashe take jin ta. Daga Umma har Hajiya Maryama shiru suka yi suna shiga wani nazari mai haɗe da shakka da fargaba. Kallon Hajiya Maryama Umma ta yi tare da hana ta faɗar komai ta kalli Bilkisu ɗin ta ce, "Eh, ina ga kamar tafiyar yayi, amma ki je kar ki damu, ai zuwa anjima idan bai dawo ba ma zai kira." Kallon mamaki ta yi musu, amma kuma sanin maganarsa da idon Naira an kashe ta baki ɗaya, ya sa ba ta kawo kowane tunanin da ya dangance su ba. Ta juya ta komawar ta sashinta, tana yarda da tafiyar da aka ce ya yin, amma kuka bai taɓa tafiya bai sanar mata ba. Bayan fitarta, shiru Hajiya Maryama ta yi tana jin zuciyarta na wani irin nauyi da tsoro biyu. Aƙil ɗin bai taɓa tafiya bai sanar da su ba, haka ma bai taɓa kwana inda ba gidansa ba idan har yana gari. Wani sanyi da faɗuwa gabanta ya yi idan har wani abin ya same sa ne ko kuma yana gidan Zainab. Miƙewa ta yi tare da komawa bedroom ɗinta tana kallon agogo. Lokacin 7 ma ba ta ƙarasa yi ba. Don haka cikin tashin hankali ta sako jallabiya babba da babban mayafi ta fito da wayarta da key ɗin motarta. Don yau ma da kanta za ta ja motar.
Ba za ta iya jiran direba ba, gwara ta san halin da ɗanta yake ciki. Idan ma wani abun ne ya faru da shi, ita ma tana ta kiran wayarsa ba ya ɗauka. Kuma zuciyarta ta hana ta jira har zuwa anjima ya dawo, ko kuma ya kira su, ta fi aminta da zuwa ta dubo sa ɗin. Umma da ta kasa barin Maryama ɗin ta fita ita kaɗai da siririn safiyar nan. Haka ta duƙufo ta biyo ta da yake sun san abin da suke nanatawa a ransu. Maimakon su nufi gidan idon Naira ɗin sai suka nufi gidan nasa ɗaya. Suna shigowa kwanar gidan motar Dr. Tayo da ta Al'amin suna shigowa ta ɗayan layin. Da haka a jere motocinsu suka shiga. Ta Al'amin ce farko kafin ta Dr. Tayo sai tasu. Al'amin jin yadda ran mai gidansa yake tsananin a ɓace waya ya sa ko gaida su bai tsaya ba. Ya wuce ciki da Dr. Tayo da sauri. Su Hajiya Maryama cikin mamaki da fargabar ganin likita da tsoron Aƙil ɗin ne ba lafiya, shi ya sa ya kasa zuwa gida, hankali tashe suka mara musu baya. Al'amin a falo ya tsaya, Dr. Tayo kuma ta yi ciki. Ai ashe na mace ce Tayo ɗin, ni ba na ɗauka namiji ne. To Dr. Tayo mace ne. Inda Aƙil ɗin ya ce ta biyo sa zuwa gurin Amal ɗin wacce ta ƙarasa rikicewa. Ciwon kwankwaso da na ko'ina ga hannunta kuma. Hajiya Maryama ganin likita ta yi ciki da bata ga Aƙil ba, ya riga ya shige, a rikice tana cewa, "Inna lillahi, mai ya samu Aƙil ɗin?" Ta mara wa Dr. Tayo baya ita da Umma da ke rikicewar ita ma. Don haka kusan a tare suka isa ɗakin su da Dr. Tayo, wacce ta tsaya tana kallon jinin da ke gefen gadon ɓangare ɗaya da ya manta bai rufe ba da abin rufa, saboda jikin Amal ɗin da ya ɗaga hankalinsa ga baki ɗaya. Maganar Hajiya Maryamu maƙalewa ta yi sakamakon idanuwansu da suka sauka kan gadon da kuma Amal da ke kwance a jikinsa, tana fidda nishi a hankali. Daga ita har Umma ruɗewa suka yi za su juya hankali tashe da wannan mugun gani. Dr. Tayo ta yi saurin dakatar da su tana cewa, "Hajiya, ku yi haƙuri ku dawo ku taimaka min. Sir Aƙil, please ka ba mu guri, zan ji da komai, kawai su ɗan taimaka min." Ji ya yi duniyar tasa ta tsaya ga baki ɗaya, saboda mamakin ganinsu da takaicin shigowarsu har nan ɗin. Bai iya cewa komai ba saboda bai ma san a lokacin mai zai faɗa ba. Sai kawai ya juya ya fice daga ɗakin. Umma ma bayansa ta bi saboda tun da take tun ƙuruciya ba ta taɓa kunya da dana sanin aikata abu ba kamar yau ɗin. Ga shi sun zo sun yi wa kansu mugun gani. Ga Aƙil kuma da alama ransa ya ɓaci da zuwan nasu. Hajiya Maryama Dr. Tayo tana fitowa ta tsaya ta ce dole sai ta yi haƙuri ta taya ta fara gyara Amal ɗin, tunda Aƙil Asad ne ya yi wannan aikin. Hannu Hajiya Maryama take neman ɗorawa a kai ta yi ihu ko za ta ji daɗi, amma kuma ko ƙafarta ta kasa ɗagawa bare hannun. Idanuwanta take suka ciko da hawaye. Dr. Tayo ta sake kiran sunanta tana cewa, kasa motsawa Hajiya Maryama ta yi daga inda take. Wasu zafafan hawayen baƙin ciki da takaici da kunyar duniya suka gangaro daga idanuwanta. Saboda ko a mafarki ba ta taɓa tunanin za ta riski kanta, ta riski ɗanta, ta kuma riski 'yar da Zainab da ta haifa a wannan yanayin ba. Me kenan? Me ta yi wa kanta? Me za ta yi? Ya za ta iya kallon kanta ta kalli ɗanta da wannan tsautsayin da ya same su su duka? Taɓa ta Dr. Tayo ta yi tana cewa, "Hajiya, please taimaka, tana buƙatar dubawa da gaggawa." Ba za ta iya ba, ba za ta iya wannan mummunan aikin ƙaddarar ba. Wayyo ita ta shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin kamar ba ta hayyacinta ya sa Dr. Tayo kallonta tana ɗan mamaki da alhinin lamarin ita ma, don a tunaninta tsoro da tausayin abin da Aƙil ɗin ya yi wa Amal ne. Don haka cikin ƙarfafa mata gwiwa ta kamo hannunta a hankali. Ta janyo ta cikin natsuwa har bakin gadon ta gefen da Amal ɗin take kwance. Ba ta san waye da waye ba a gurin ta ce, "Kar ki damu Hajiya, insha Allah za ta samu warkewa maras. Kawai dai da alama Aƙil ɗin bai je mata da sauƙi ba ne. Ga shi dukkanin alamu sun tabbatar da budurwa ce, yau ne na farkonta, amma ba ta ji da sauƙi ba." Ɗago Amal ɗin Dr. Tayo ta ta nuna wa Hajiya Maryama ta zauna bakin gadon. Kamar wawiya haka ta silale ta zauna tana rintsa idanuwanta. Lokacin da Dr. Tayo ta jinginar da Amal jikinta tare da komawa ƙasanta. Ta buɗe ƙafafuwanta ta kunna ƙaramar fitilar ta da likitoci ta haska gurin bayan ta saka gloves. Wani salati mai cike da tausayin Amal Dr. Tayo ta saki tana ɗagowa ta kalli Hajiya Maryama ta ce, "Gaskiya ta ci raunuka sosai, amma ba sai an mata ɗinki ba, ruwan zafi da 'yan magunguna za su warkar da wurin.
Dama na zata sai na mata ɗinki ne ya sa na buƙaci taimakonki. Rufe idanu Hajiya Maryama ta yi, wasu zafafan hawaye suka kuma gangaro mata. Zuciyarta na nauyi da duhu mai tsanani. Sake kama Amal da ta fara kuka a hankali ta yi. Sai dai ba za ta iya ba ita kaɗai, don haka dole Hajiya Maryama na kuka wiwi ta kama mata ita har toilet. Suna saka ta ruwan zafi ta sake sakin wani wahalallen kuka, tana ƙanƙame Hajiya Maryama. Azababbar azaba take ji saboda gurzuwar da gurin yayi. Dr. Taya ma cikin tausayawa da bayyanar da mamakinta na samun wayayyiyar budurwa mai freedom da tashen komai a ce an same ta virgin. Bayan kusan yawanci irinsu rayuwarsu suke yi ta jin daɗi. Ba su zama karuwai, amma komai yi suke yi. Ba su ɗauki sex a bakin komai ba. Yaba wa Amal da Aƙil ɗin da ya same ta ta yi, tana sake ba ta ƙwarin gwiwa daga wannan idan ya sake yi, ko da sau ɗaya ne ba za ta sake jin zafi ko ciwon komai ba. Amal na kuka sosai na azaba da kunyar Hajiya Maryama da ba ta taɓa sanin za ta yi ba. Hajiya Maryama kuma ba kukan kunya da maganganun Dr. Taye take yi ba, tare da baƙin cikin kasancewarta gidan a yau. Kuka suke yi wiwi a tare wanda ya sa Dr. Taye dawowa tana ba wa Hajiya Maryama haƙurin. Ba fa komai ba ne, Amal ɗin kamar ta warke ta gama ne. Sai da ta samu gasuwa da kyau tukunna suka fito da ita. Dr. Taye da kanta ta kalli gadon ta sake kallon Hajiya Maryama da ta yi ma wurin kallo ɗaya. Ta ji zuciyarta na neman faɗowa. Don haka ta sake ta ta fice ɗakin ko ganin gabanta ba ta yi, saboda tashin hankali da firgicewa. Falon ma ba ta tsaya ba, tana fitowa ta nufi ƙofar fita. Ta ja gefe ƙafafuwanta saboda ba ta gani sosai, saboda hawayen da suka kuma ciko idanuwanta tab. Motarta ta nufa kai tsaye. Umma na mara mata baya, babu mai iya magana a cikinsu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.